Bare-bari da ba su sami bizan tafiya umra ba a bana sun roƙi Fulanin Adamawa da ba su bizan shiga Yola domin zuwa aikin sunna. Tuni dai Fulanin Gombe suka nuna sha'awar su na saukar da bare-bari a jihar. Jakadar Borno da ke Gombe ya bayyana wa Hausa Guy cewa tuni bare-bari suka aike da saƙon godiya ga Gombawa da Fulanin Yola. Farashin mutunci ya faɗi ƙasa warwas a ƙasar Zazzau. A baya dai mutunci ya yi ƙaranci a fuskoki da zukatan Zazzagawan Najeriya. Sai dai tun bayan ƙulla alaƙar auratayya da zumunci da mutanen Kano, mutuncin ya fara kwarara lungu da saƙon ƙasar Zaria. Tuni dai kogin mutunci a Zaria ya fara tumbatsa, kuma masana na sa ran ya kwarara har zuwa jihar Katsina. A ci gaba da kula da jin daɗin mazauna da masu ziyaran arewacin Najeriya, Unlock Arewa ta ƙara faɗaɗa aikin kwalliya da ƙwalisar mata, ƙamshin ɗaki gida har da na ofis, tare da gwangwaje ku da ƙayatattun hotuna na yankan fitan shakku. Dakan ɗaka shi kan ɗaka har da tankaɗen bakin gado, salon da Unlock Arewa ta yi amfani da shi kenan domin tanada muku duka waɗannan aure guda. Kuma Unlock Arewan na iya zuwa har inda kuke domin yi muku kowanne kuke da buƙata. Unlock Arewa, buɗaɗɗiyar Arewa mai ban sha'awa. 'Yan na gani ina so a Najeriya na ci gaba da miƙa ƙoƙon nema ga jagoran Kwankwasiya a Najeriya domin ya amince da buƙatar su na ƙulla aure da shugabancin Najeriya. A ganawar Hausa Guy da wani manemi, Ibrahim M. Riskuwa ya bayyana cewa Kwankwason ne kaɗai yanzu ya rage mai gudumar duka da tarwatsa matsalolin Najeriya. A baya dai an ga yadda Kwankwason ya ruguza jahilci a jihar Kano tare da hallaka talauci a jihar, ga kuma aikin mai da Kano cibiyar kwalliya na arewacin Najeriya, baya ga salon bamfa to bamfa da ya yi wa harkan tsaro a faɗin jihar. A yanzu kuma ana buƙatar sa ya zo ya yi copy and paste a sauran jihohin Najeriya. Labaran kenan, sai kuma gobe.